Mata, please, ku yi kokari kuna tunani da al'auranku, ba da kwakwalwanku kawai za ku dinga yin tunani ba. Sometimes talk to your private parts. Ki yi magana da shi, ki dinga yin tunani da shi. Ba kowane namiji bane zai zo ki bude mishi jikinki, ki bude mishi kafanki in the name of soyayya. Kan baki taɓa yin aure ba, ke budurwa ce, ke bazawara ce, da Allah da Annabi, this video is for you, because it's high time da zamu dinga drawing attention din kanmu, muna ma kanmu fada. Dole wallahi mata yanzu sai mun ko mun kuke ko mun so, sai mun ki son zuciya. An ce son zuciya bacin rai. And then sai mun bi tafarkin Allah da manzansa tukunna mu samu tsira, mu samu yancin kanmu a matsayin mu na mata. Idan muka bi koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tafarkin da ya dora mata, wallahi babu yancin kai da daraja da ya kai mace. Duk wani daraja da Musulunci ya ba mace, gaba ɗaya yanzu zamanin nan da an zubar da shi. Shi yasa za ku ga gamunan mata sun zama birjit, maza ba su son yin aure, ko da a ce suna da auren, sun mai da mata, most mata, side chicks ɗinsu. Sai ki ga wai namiji, amma in ba taɓewa taɓa basiratu na mata ba, wai na zamanin nan, namiji wai ba zai aure ki ba, amma kuma wai zai ga iskanci da ke. Wani ma irin ya nuna ma ya san ki, baya so ma a ganki da shi, amma kuma ke ce side chick din shi. Yana can ya kama hotel yana jiran ki, ko kuma ya kira ki yana lallaba ki, yana iskanta ki in the name of soyayya, in the name of yana san ki. Wallahi ba soyayya bane ba. Duk namijin da har zai iya bai ji kunya ya kwanta da ke ba, bai ji kunya ya yi wannan mu'amalan da ke ba, to definitely ba zai ji matsalan auren ki ba. Amma duk namijin da zai iya cewa ba zai iya auren ki ba, amma kuma jikinki shi yake bukata, to don Allah da Annabi, me ya fa'idar relationship din nan da shi? Ai makiyinki ne, ba masoyinki ba. Duk wanda ba zai kare ki daga shiga wuta ba, zai kare miki jikinki ba, bai san darajar jikinki ba. Duk namijin da ba zai ce zo in aure ki ba, to wallahi ai wannan mutum bai kamata ma ki ƙara ki kalle shi da ido biyu ba ma, har ma ki je ki tuka kanki a gaban shi, har ki bashi jikinki, har ku dinga yin wannan mu'amala mai da ki side chick din shi. Shi fa karki manta, duk da shi namiji ne, wanda namiji an yi ittifaqi cewa shi ba shi da ma limit. Ko yau shugaban tantirai ne na yan iska, in ya je ba zai rasa matan aure ba. In yau zai kai shekara 80, ba zai taɓa rasa matan aure ba. Amma wai in ba rashin hankali irin namu na mata ba, shi yana can yana building relationship din shi da matan shi da 'ya'yan shi. Wani ma matan shi biyu, uku, hudu, wani matan shi ɗaya da 'ya'yan shi, they are doing well. Amma ke saboda rashin hankali, ke ya maida ki side chicks din shi, sai saboda sai dai a sake gaban mota, ba ke wancan garin, ba ki wancan hotel din, ba ki wancan kasan, ya sai miki kaza, ya sai miki iPhone, ya sai miki kaya, ya sai ke gaba ɗaya. Ke kina ganin wannan shine burgewa, ke an gama ji da ke, ke shine matukar so. Ke a gurin ki an kure miki kauna, an kure miki soyayya. Ba ke saboda jakanci. Wallahi idan ba mu ajiye hankali ba mata, sai lokacin jahiliya ya fi mu daraja. Abin da ya sa na haka, saboda lokacin jahiliya an san wannan jahilci ne, addini bai yi wannan ba, ba dokokin Musulunci wanda ya zo akan killace mata, gyara jikinki, ta kama mutuncinki da sauransu. Lokacin jahiliya fa, duk macen da aka gani a hanya, kama ki kawai za a yi, a cinye ki, a miki kaza, a kwanta da ke, gadon ki ake badawa. Baba in ya mutu, da zai iya cin gadon matan baba da sauran ire-iren abubuwa. A binne mace da ranta, a yi kaza, a yi kaza, abubuwa na rashin da'a a mace. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo nuna mana ga yanda zaki, ga yanda zaki. Ki killa jikinki, ki sa sutura, ki rufe jikinki, kar ki bari namiji ya kira ki, kar ku keɓe da namiji, kar ki ba namiji jikinki, kar ki kaza, kar ki yi kaza. Amma yanzu mata kun mai da kanku so cheap. Ki zo ki ta shigan banza, ki zo TikTok kina rawa, kina buɗe duwawu, kina jujjuya nonuwa, kina jujjuya duwawu. To dan Allah da Annabi, ta ya za a yi maza su aure ku? Masu mutuncin kuma kun zo kun haɗa gaba ɗaya, ana mana jam'u, ana ganin cewa ai duk macen wanda ta waye, wanda ta yi boko, ta san Musulunci sosai, irin social ustaz ɗin nan, matan nan wanda suka san rayuwa da kyau, ana mana jam'u cewa mu ma duk yan iska ne. Duk yanzu macen da aka gani ba ta da aure, ba a mana uzuri ba, a'a, iska ce ke. To wallahi wallahi mace sai kun kula ku. Ba da kwakwalwa kawai ake tunani ba.
Har da abinki. Think with your private parts. Think with your vagina. Think with your dick. Mu dinga yin tunani, ba da ƙwaƙwalwa kawai zaki dinga yin tunani ba. Ki dinga yin tunani da abinki, ki dinga kame shi, ki dinga duk wani sha'awa da zai kame ki, kame shi, duk wani talauci da zai kame ki, ki riƙe sa ki bazanta da kanki, ki taimaka ma rayuwarki, ki kame shi. Saboda mazan nan ba san mu suke yi ba. Wallahi idan namiji yana son ki, wallahi wallahi zai aure ki. Idan namiji yana kishin ki ko yana kishin ƴaƴan shi da matan shi, ki duba namiji ya dinga killace matan shi da ƴaƴan shi. Ke wani bai kamata ki ji kishi, ki ji cewa wannan ba baya contributing abin kirki a rayuwanki ba? Ki tattara shi ki watsa, ki kama kanki, ki kama jikinki ba? Wallahi ni ina kishin kaina, kuma ina son mata an ga cewa muna kishin kanmu. Kina killace, kina rufe jikin, kina killace kanki, kina kiyaye al'auranki, kina ma al'auranki faɗa. Duk namijin zai dinga cewa kawai saboda wancan alaƙa yake son ki, wallahi dan Allah ki tattara shi ki watsar. Move on with your life. A haka kuma ake cewa ba kya son yin aure, ba kya son yin aure. Maza da yawa ba sa son auren mace, sun yi son kawai a ta shagali. Da zaran kin musu magana aure, ba su yi ba. Namiji ne wai zai iya, just imagine, namiji zai iya kama mace haya, ya ringa biya miki haya, amma kuma bai zai aure ki ba, amma kuma ke kina tare da shi. Namiji ne wai zai iya zama da mace. Na ga cases ɗin da zaki ga namiji wai yana soyayya da mace shekara 7, 5, wai bai aure ki ba, amma kuma yana kwasan ki, kuma kin ci gaba da rayuwa da shi. At the end of the day kuma ba zai ma aure kin ba. Namiji ne zai zo ya kama mace suna zama, yana da mata, ya kama mata guri, yana biya mata haya, yana biya mata, yana mata komai kamar matar shi, amma kuma bai zai taɓa iya auren ta ba. Amma kuma wannan bai sa ki hankali ba, ki ma kanki faɗa ba, ki san abin da ya kamata ki yi ba. Mazajen nan fa, most of them ba san mu suke ba. Ki daina ganin suna sai miki wayoyi, suna baki kyauta, suna sponsoring trips ɗinki, suna miki kaza, suna miki kaza. Duk sanda namiji zai nuna miki, to ya ajiye ki a gidan shi, ya killace ki. Duk sanda namiji zai miki, to ya kaurace ma al'auran ki, in dai ba ta hanyar sunna za a yi shi ba. Shine so, shine sacrifice ɗin da namiji zai miki, ki tabbata cewa yana son ki. Think. Amma kun zo kun mai da kanku ma, jikin ku ma, to ba ku san ma darajar jikin ku ba. To ta yaya zaki san darajar cewa ya kamata ya ajiye ki? Ta yaya zaki san cewa wannan abin da yake miki ba gata ba ne ba, in dai ba killace ki yayi ba? Subhanallah. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah karfa mana asiri duniya da lahira. Ba zai buɗe ki ba a waje. Kokari, ko da a ce yar iska ce ki, ko da a ce karuwa ce ki, ƙoƙari zai yi killace ki, ya sa miki sutura. In ba zai aure ki ba, ya miki faɗa, ya wa'azantar da ki, ya san da zai yi kuɓutar da ki. To think with your, don't stop, not don't always think with your brain. Think with down there. It's important.